Kula yawon bako, in sayin bai gari ba dole ya kwanta da kasuwa. In bai san gari ba dole ya kwanta yayana.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa, barkanmu da ƙara sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum dai, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad, ni nake gabatar da wannan shiri. A wannan shiri kuma yau ga mu da Tambuwal ɗan Sokoto, wato ciyaman na gidan damben jihar Katsina. Za mu tattauna da Tambuwal ɗan Sokoto a wasu batutuwa da dama. Na farko za mu tattauna da shi akan batu na festival inda muka je a jihar Delta, inda jihar Katsina ta samo gwalagwalai har guda biyu da kuma silba guda ɗaya, ko haka ne? Sai kuma batutuwa akan haɗin kan ƙungiyoyin dambe da me yake kawo, me zai kawo haɗin kansu, kuma me yake kawo rashin haɗin kai ƙungiyoyin dambe. Sai batu na uku kuma, ya za a gyara damben ma gaba ɗaya. Dambe wasu suna ganin dambe ya lalace, wasu kuma suna ganin dambe yana shirin lalacewa. To Tambuwal ɗan Sokoto, barkanka da shigowa wannan fili namu na Mu Tattauna.
Barka ka dai, Malam Aliyu.
To da farko zan so ka yi wa masu kallo cikakken bayani na suna.
To, ni sunana Ahmad Muhammad Tambuwal. Ana ce min ɗan Sokoto.
Haka ne. To Tambuwal ɗan Sokoto, da farko zan so ka yi bayani. Mun je festival kuma ka ɗauko gwal har guda biyu wanda ka ɗauko jihar Katsina da silba. A wajen wato wannan festival jihar Delta da muka je, an ɗan samu ɗan katsaniyoyi wanda yake dai wannan katsaniyoyi wanda daman za mu iya cewa an saba. To na san akwai batutuwa da kake da shi a bakinka. Me wani ƙorafi kake da shi akan wannan batutuwa?
To, na farko dai shi ita nasara ta Allah ce. Idan Allah ya ce abu, ba wani mahaluki wanda ka iya canza shi. Da mutane na gane Allah ka decide abu, kuma shi ka basuwa, kuma shi ka hanawa, da wasu abubuwa mutane ba su hallaka kansu a kansu ba.
Haka.
Ni dai wannan tafiya da muka yi a Delta Festival ita ce tafiya ta ta farko. Na zama interested saboda mun je Abuja na wurin retraining championship. So ni ga I'm interested to represent Katsina domin ina chairman na gidan damben Katsina, kuma ina shugabanci gaba ɗaya na president na masu dambe. So this time around sai ni ce to ya kamata in tafi. To da na je wurin na ɗauki 'yan dambe kamar yadda kowa ke yi. Kuma mun je, amma na ga wasu abubuwa da suka faru waɗanda sun zama disappointed a wurina. Kuma wannan ba laihin kowa ba ne, laihinmu ne mu shugabanni na dambe na different state. Na farko dai ya kamata mu sani cewa duk ɗan dambe ba daidai ba ne shi ma shugaba mai rashin kunya a gidan dambe.
A matsayinsa na kamar yaranku. Tunda 'ya'yan dambe ana ganin kamar yaran ƙungiyoyi ne.
Saboda yaran ƙungiyoyi ne.
Haka ne.
Idan yau wani na wurinka, gobe zai bar wurinka ta wurin wani.
Haka ne.
So duk ɗiyanmu ne, duk yaranmu ne, duk muna son su. Amma abin da ya kai mu, ni yanzu ɗan Sokoto ne. Kuma Sokoto ta je, amma Katsina nake representing. So ina son Katsina ta samu nasara fiye da Sokoto. Idan ɗan dambe na gidana ko na mai rijista na ɗauke shi na da shi, ko ɗan Kano ne ko ɗan wani gari ne, to ya kamata ya gane Katsina ya zuwa kuma Katsina zai representing kuma kariyar mutuncin Katsina yake.
Haka ne.
Duk mu duka wanda ya tafi ya zo ne akan wata jiha, kuma mutuncin jihar na yake ƙoƙari ya karya. So abin da ya bani kunya kuma ya sa ni duba wannan ƙoƙarin da muke ta yi ko nake son a yi ko muke gani ya kamata a yi, ni ina tunanin ba zai kai ba. Saboda ya za a ce mu dambe dai harkar gargajiya ce, mu ka promoting ɗinta. Saboda yadda muke yi har ya ga ya kamata in ka lura ma wannan festival da za a yi an ma hidda dambe daga ciki. Amma an yi ƙoƙari, su federation sun yi ƙoƙari, sun yi komi. Dalilin ma da yasa an ka hidda dambe a ciki saboda son ranmu. Kamar mutumin Delta, Benue, Cross River, Akwa Ibom da sauransu duk suna son, amma saboda su ba su san menene dambe ba da kokuwa, sai su ɗauko mutanenmu su hidda maƙudan kuɗinsu Su sai ɗan dambe 500,000, su bada miliyan 1, amma idan an tashi ba su ɗan dambe, ba a ba su na ƙwarai.
Saboda ana ganin kamar damben shi fi kawo gold akan sauran wasanni.
To Eh, saboda goal biyar ne, category biyar ne: 15, 65, 55, 65, 75, 85 da 100. To yanzu ka diba, goal guda biyar ne, ko kuma ma goal biyar ne. In duk ka dibi team ɗin yan ƙwallo, za a ga mutum 30 sun tahi, amma goal ɗaya ne.
Kuma duk gold nan ɗaya ne, babu bambanci.
Kuma duk guda ne, babu wani bambanci. Gold medal is gold medal. Don if you look at kahin mu ci wannan gold, Katsina tana ta 33, amma cin gold inda mun kai shi ya promoting ɗin Katsina har ta dawo ta 21. Yanzu we end up in Katsina mun ci gold biyu, mun ci silver, mun ci bronze. Mun zo a kokowa, mun ci silver biyu, mun ci bronze ɗaya. So tsakanin al'adun gargajiya mun taho da medal guda takwas, which is different. In ka ɗauki 'yan volleyball ko ka ɗauki 'yan judo ko ka ɗauki 'yan hockey, duk taron su dai gold ɗaya ne. To kuma kowane mu ya zo da niyyar wannan abin, amma abin da ni ji kunya, in ɗan dambe zai dibe ni, ni Tambuwal, shi zage ni ko har shi ce zai buge ni, to akwai matsala. Duk wanda ka dambe Najeriya shi na Delta, duk wanda ka shugabancin dambe a Najeriya shi na Delta. Kuma a ce ɗan dambe shi dibe ɗaya daga cikin mu hashi pointing ɗin ya ce zai buge shi kawai saboda bai zo daga garinka ba, koko wannan ba daidai ba ne.
To, Tambuwal, baka ganin wannan abu kamar zai ya zama kamar akwai rashin tarbiyya? Wani abun za a ga kamar laifin ku ne, saboda su yaran ku ne, ku ke ba su tarbiyya, saboda yaro ma zai iya barin gidansu, gidan iyayensa, ya zo ya zauna a gidan damben ka sama da wata, sama da wata 3, sama da wata 4. Ana ganin kila kamar laifin ku ne, ba ku ba wa yaran tarbiyya wanda ya kamata, shi sa har ma za ta kai ga ɗan dambe zai iya dukan ƙungiya.
Abin da ke faruwa, mu ƙungiyar, mu shugabannin ƙungiyar, mu ne ke da matsala.
Yawa, to wace matsala ce?
Son rai ya yi muna yawa, hasada ta yi muna yawa, bakin ciki ya yi muna yawa. Yanzu an je abu na da rules. First match ɗina na winning. Akwai referees, akwai rules and regulation, akwai guidelines. Kayan duk muhara sai da an ka tara mu gaba ɗaya, an kai oriented ɗinmu, aka yi muna komi, kowa ya sani, don kada wani ya ga wani abu ya complain. To an ɗaga tuta, an ce wani ya ci, Katsina State ta ci. Kuma don ta ci ne, saboda in kan lura official ɗin sun kai guda takwas. Me na faɗa?
Abinda wasu suke zargin jihar Katsina, musamman da kai particularly, ana zargin wai kuɗi ka je ka miƙa, baka kai wannan matsayi na ka ci goal ɗin nan ba, wato kamar ɗan wasan ka bai samu point ɗin da ya kamata a ce ya ci goal ba, ka ɗauki kuɗi maƙudai ka je ka kai wasu waɗannan wasu madafun iko, in ce shugabanni na wannan festival wanda suke wakiltar dambe, kuɗi aka har aka baka wannan goal.
To Ka san babban matsala, sadda ma ni ɗauki ɗan dambe zan taya da su, dariya ta ma ake, ana ganin ban san abin da nika yi ba. Na ɗauki Bahago Mai Takwasara matsayin mahaukaci ne, bai iya wasan festival ba. Na ɗauko Garkuwan Cindo, na ɗauko Bahagon Ali Kawoji, na ɗauko Wuta Wuta Bahagon Ali Yaro, na ɗauko Shagon Kosilaye. In ka lura, ni da ɗan dambe shida maniti. Kuma da ni zo, one of the thing da ya ban mamaki, duk category ɗin yan dambe na guda uku duk nauyin su ɗaya. Suna dariya ta. Ni ina da ilimi, ni duk abin da nace zan yi, zan yi. Ko wannan damben da nake yi, da ka sani da yan uwana da mutane ka gani na akan shi, da ba kai mamaki ba, don bai kamata a iske ni cikin ɗabi'ar dambe ba. Amma sha'awa gare ni, kuma na ga abin yi ne, kuma za a taimaka ma matasa, kuma za a taimaka ma al'adarmu. So ban yi ma kowa laifi ba. Promoting culture ne nake yi. In America ne, za ka ga muna ma an manya, because ya kamata a ce a arewa cikin jiha 19, ya kamata a ce da dambe da kokowa da langa sun fi ƙwallo.
Saboda su ne al'adun.
Saboda su ne al'adunmu.
Haka ne.
In an ka ce amince irin ɗiyanmu da jikokin ba su san ma me ake yi ba. Sannan su waɗannan yaran 'yan damben ba su iya boko, ba su sata, ba su luwaɗi, ba su komi. Sun yarda da su zo su tsaya su ɗaure hannunsu a buge su, su buga, su samu abin da sun ci.
Haka.
Yanzu ɗan dambe nawa ya gina gida? Ɗan dambe nawa ya samu mota? Ɗan dambe nawa adda jari? Kaga we are helping them.
We are promoting the culture, muna kuma ɗaukaka al'adarmu. Amma babban matsala ta shugabanninmu kamar Ɗan Liti, Ali Zuma, Ɓamɓarewa, Faruk Birnin Kabi, Sha'aibu, Aminu Goje, da duk wani Fiyalu, da duk wani mai gidan dambe, mu ne ke da laifi.
To wani laifi ne?
Good. Laihinmu guda ne, duk yadda muka son al'ada ga ta ɗaukaka. Idan zan riƙe yaro na in ce shi ta shi ma yaro mai gidan damben Kano ko na Lagos ko na Abuja shi walakanta shi, kaga ban taimake kaina ba. Don idan ya bani gobe shi ma zai zo shi ne. Yanzu Bahagon 'Yan Sanda bai taɓa yi mana laifi ba. Unanimously mun ka dauna mun ka mai discipline, kuma wallahi tun ran da Bahagon 'Yan Sanda ya dawo ga dambe bai sake wannan abin da yake. Ya zauna lafiya da kowa, ya tsaya shi abin da a daidai. To yanzu ni da ni tafi Delta for the first time, ni da aka ganin ban da 'yan dambe, ni da aka ganin ban san ka'idar dambe ba, ina ni ga kuɗin da zan ɗauka in ba mutum 10? Ni na karanci abin ne, na yi studying abin, kuma na shirya ma abin. Kuma wallahi bari in gaya maka, duk goal ɗin da huɗu na wani duk ni wallahi goal ɗin da Kano ta ci na Ramadan against Bahagon Ali Kawuji, wallahi ba nashi ba ne, namu ne. Amma saboda wannan chaos ɗin da irin umumuwan da aka yi, wai a zo abin kunya, ni aka cewa wai ni ɗan dambe kan nuni wai shi buga. Wai ko kuma wai mutane su taho inda officials, wai a taro a ce wai na ba da 250,000 to each coach.
Domin a baka goal.
Domin a bani goal. Wallahi iya ni dan mage mutum huɗu ya buge ci. Sannan kowa ya san Garkuwan Cindo, kowa ya san wane ne Garkuwan Cindo. Ya ci mota, ya ci mota, ya yi sarki, ya yi sarki. Kuma da wa Garkuwan Cindo ya faɗa? Wasan Garkuwan Cindo ta farko da Shagon Yalo Dan Suru, sai da an ka ɗaukai dan nan buge shi an kai sai asibiti. Kuma shi ma sai da hannu ne ya lalace. Turmin sun buga, an buga. Wasa ta biyu ta Garkuwan Cindo da Kosila ya yi.
Shagon Kosila.
Baka taba ganin Garkuwan Cindo ya faɗi ya ɗibi ƙasa yana zuba maka ne ba. Ka gane how important wannan match take gare shi. Wasa ta uku da Bahagon 'Yan Sanda yi. To ina magana kuɗi, wane ne yaro ciki, wa za a gwada mu kuɗi? Sannan ɗan mage shi da aka gani ba kowa bai, mun zo Abuja ko final ɗina da Bahagon Zayana shi ya ci. Wannan abin da ni gani shi na sanci, to sai na zo bana in hana a yi abin nan. Kuma yanzu da ya zo kuma mutum biyar ya buge, ya yi wasa biyu ma ɗaya rana. Kuma duk wanda yaron nan ya buge, wallahi bisa gaskiya ya buge shi, ya ci wannan goal ɗin. Wallahi goal ɗin Bahagon Ali Kawuji mu na ci. Amma don ba ni son da petition, ana ƙare wasa a ce a rubuta petition a yi ni a yi wannan ba daidai ba ne.
Tambuwal ɗan Sokoto, akwai batu wanda zaka ga festival dai wasa ne, wato abu ne wanda yake wasanni da dama, wani wasan ma baka san shi ba.
To.
Amma kowanne wasa za a yi shi lafiya a tashi lafiya. Amma damba ne kawai daga lokacin da aka ce an zo yin sa, za ga an fara tun kafin ma a zo buga shi za a fara samun katsaniya katsaniya.
To na
Wannan katsaniyar ya za ku ga kun shawo kan kaza? Don in ana haka kamar wata ran ma za a hana damban a festival gaba ɗaya.
A to ni dai this is what I see. Su ma federation suna da laifi. Because za ka ga an zo ana ƙwallo har a ƙare babu problem. Za ka zo wurin judo, ka zo wurin boxing, ka zo wurin tennis, ka zo wurin any other activities, za ka ga ana yi by rules, in an busa an busa. To wannan damar su federation suke da laifi a nan. Komi na da ka'ida. Babu wanda ya kowa, babu wanda ya ƙarfin kowa, babu bai ba kowa komi. Komi interest ne. Jihar Katsina bata yi jihar Lagos ba, jihar Lagos bata yi jihar Katsina ba, jihar Kano bata yi jihar Katsina ba, jihar Abuja bata yi Katsina ba. Kowa participation ne, kowa presentation ne, kuma kowa shi ya kawo ne, kuma jihar ta ɗauka nauyi. So don me za a ga mutum na abin yanzu? Bari in baka misali, akwai wasu abubuwa da na faru wurin nan, ina jiran in gani federation za ta yi.
Kamar menene?
Irin wannan hatsaniya da kace, akwai ɗan damben da ni na tabbatar da tun nan unanimous mun yadda a yi bani ɗinsu. Saboda wannan manners ɗin bai ko kamata a ce ana yin ta ba, an wuce wannan wurin. Kuma kuma shugabannin dambe ina son ku gane, faɗa, hasada, baƙin ciki da muna wuce bai kawo arziki. Ɗaukaka Allah ka bashe ta.
Ka koma ka yarda da Allah, Allah shi ka komi.
Haka ne. Tambuwal, abu akan wannan batu na festival, abu na kusa da na ƙarshe shine wannan harka ta dambe dai harka ce wanda ana ganin wannan shekara a ce ba za a yi dambe ba a festival, wata shekara kaji an ce za a yi dambe a festival, wata haka abin kwan gaba kwan baya, kwan gaba kwan baya. Meye tunaninka ko kuma me kake ganin shawara wanda za ku haɗa ƙarfi da ƙarfe ku shiga gwamnatin nan ɗin dum yadda sauran wasanni suka shiga?
To, na ɗaya dai mu haɗa kanmu. Na biyu, su inyamuran ga waɗanda ba su da 'yan dambe, ba su san abin da a dambe ba, suna son su shigo ciki. Idan sun ka ɗauko ka bisa ga amana, sun ka baka kuɗinsu, to kai musu abin da adalci. Ai bana tahiya ta an canza komi, don da ana keja, da ana cewa wai a sai wasa ko wani ya bamba wani wasa. Yanzu an gani bahagon 'yan sanda da bahagon mance sun yi dambe. Garkuwa ya yi dambe da shi da shagon ɗan yalo. Ɗan mage kudawa uku ya buge, wasu duk masu gidan masu gida ne. Don mun ga wanda aka ga kokowa kokowa za ka ga sun zo a haɗa babba da yaro, yaro ya buge babba ya tadda shi yana ba shi haƙuri. Babu wani problem. So wannan matsala federation na ciki, kuma shugabannin dambe suna ciki. So idan ana son wannan culture ta samu karɓuwa mu ci gaba da yin da ya kamata, mu ɗebe son rai.
Haka ne.
Mu ɗebe son rai, mu ɗebe baƙin ciki, mu yarda da abin da a gaskiya.
Haka ne.
Allah shi ka basuwa. Da an san wanda za a yi a hana ni cin waɗanga gwalagwalan, wallahi da yi. Amma ni ina da yaƙinin su ni ta yi ci kuma na ciwo, kuma ni wallahi ban ba kowa komi ba.
Haka ne. To misali abu na ƙarshe Tambuwal akan wannan dai harka ta festival. Na san su shugabannin nan kun taɓa zama da su, domin tunda yawanci su ba san harkar na ta dambe, ku kuka san ta. Su dai Allah da ya ɗora su a matsayin shugabanni ne kawai, amma ku kuka san 'yan dambe, ku kuka san halin 'yan dambe, ku kuka san matan ban karo karan katakaf. Kun taɓa zama da su domin ku ga ku musu gyara abin da kuke ganin ba daidai ba daidai suke
Shi a dalilin da ya samu ka ta yi Abuja. Kuma akwai wata magana da nake so in yi. Gurmaɗa, arewa da kudu, kuna da shugabanci. Wannan waɗanda kuke yi tsakaninku ba haka ya kamata ku yi ba. Yanzu kamar tambayar da ka yi, yana da kyau ku haɗa kanku in za a biɗi president na traditional council ta Najeriya, ku yi to ku yi contesting. Idan an ka samu yadda kuke son dambe da yadda kuka wahala da dambe da yadda kuka wahala da yan dambe, in gudan ku ya samu ya ci president, to abin zai fi karɓuwa, abin za a yi shi bisa ga ka'ida. Saboda yanzu waɗanda ka president ɗin ba Hausa ba ne.
Ba su ma san harkar
Ba su samu mai dambe ba, wani ko Hausa bai ji. Sannan 80 99% na waɗanda ka damben gaba su iya turanci ba. Waɗanda ka shugabancin damben gaba su iya turanci ba. Ba su ma san menene ake ce ma dambe ba. Don haka sai in kun haɗa kanku, kun zama matsayin ku guda, a zo duwa da za a yi a yi mu samu wannan shugabanci na traditional na harkar gargajiya. Ina ganin idan kun yi haka kun taimake mu, za ku gyara al'adun. Saboda yanzu in nito da saurayi za ku ce min kai wasu kun tsaya, ba haka abin da yake. Kana president, kai an riƙe da komi, kai ka magana da minista, kai ka magana da shugaban kasa, kai ka organizing wannan abin a duk inda an kace. To ta za in to ima barazana bayan ka riga ka san wanda ake yi.
Tambuwal, bara mu je ga batu na gaba. Na san wannan harka ta dambe dai ku ne, in aka ce Mamman Bashar Ɗan Liti a harkar dambe, aka ce Ali Zuma, don Allah da na uku dole a ce ɗan Sokoto. Ko kuma aka ce ɗan Sokoto dole a ce ɗan Liti. Ko kuma aka ce ɗan Liti, in aka ce Ali Zuma dole a ce ɗan Sokoto. Ku uku nan dai kusan za mu iya ce a Najeriya
Akwai ɓamɓarewa.
Akwai ɓamɓarewa, sorry, akwai ɓamɓarewa. Kusan sunan ku ya fi tafiya a wannan harka ta wasan dambe. To amma ana ganin 'yan kallo suna kallon ku a matsayin har yanzu kanku bai haɗu ba. Ban sani ba, ƙila 'yan kallo ne suke muku kallon haka, amma ku kanku a haɗe yake.
Gaskiya in ka lura, ni na yi duk iyakar ƙoƙarin da zan yi na in ga mun haɗa kamar mun zan abu ɗaya. Last year mun yi ƙoƙari ƙwarai, mun hito da wasu abubuwa waɗanda na canza, don yanzu kaga babu ɗan damben da ka ansa kuɗin kai cire ta wani dambe. Amma wallahi wannan shiryuwar da muka so a gyara, wallahi ƙarya ta gabaki ɗaya take.
To me yasa ka faɗa haka?
Idan har shugaba na gani na ba na ƙwarai ba, ni kuma ina gani ne ba na ƙwarai ba, ni ka san ba Sakkwace ne. Duk wanda ya zauna da mutumin Sakkwato ya san mu ba mu wani wuce. In ba mu son ka, ba mu son ka. In kuma muna son ka, kowa bai raba mu da kai. Because mu we believe abin da duk muka yi muna saka mu. So ina akwai abubuwan da ka tahiya waɗanda ba daidai ba, waɗanda ba kamata in yi magana sunan on air ba. Amma dai rashin gyaruwar dambe, wallahi laifinmu ne, son kanmu ne. Ni ina Katsina, 'yan kallon damben Katsina suna da bambanci da 'yan kallon damben Kaduna. 'Yan kallon damben Kaduna suna da bambanci da 'yan damben Kano. 'Yan damben Kano suna da bambanci da na daidai. Na daidai na da duk da daidai ma da Maraban Nyanya.
Wato in na fahimce ka, zai wahala a ce ɗan kallo ya tashi daga nan jihar Katsina ya tafi jihar Kano kallon dambe.
'Yan kallon su suna da bambanci. In dai ba wani dambe Musamman ba.
In dai ba wani gasa ta musamman ba. Ko kuma ɗan Kano ya tashi daga nan Kano ya tafi Abuja kallon dambe, in dai ba ta gasa Eh, ta wasa.
Yana da wuya. In dai ba wani special aka yi ba. Kowa na da targeted customer To me na faɗa?
Eh, Gaskiya ne.
Me muke samu faɗa? Kai abinda da mu mun ɗauko taimakon juna. Idan ban da kuɗi ko ina da matsala, zan ce ma ɗan Liti ka min in dambe bai in haɗa su mu yi mu samu. Ni ma zan tafi Kano, mu ma za mu je kamar Abuja, wani zai je Maraban Nyanya and what have you. To kaga is a way of helping ourselves.
To misali Tambuwal, zaka ga wannan abun naku idan sau da yawa kuna zuwa ku tarurruka, ku ga kun kawo duk kun shafe wasu matsaloli, to amma ba a cikakken wata 6 ko shekara sai abin ya ƙara dawowa gidan jiya.
Saboda ko can zaman da mun kai na munafuci.
To me ya za a gyara munafunci ya zama ba zama munafunci ba?
To abinda ɗaya zan kira mu mu duka mu gane, kamar magana da ni ta farko, shi arziki da ɗaukaka na Allah ne. Kowa shi yarda da cewa yana da nashi arziki. Kowa shi yarda da cewa jiha ta tana da bambanci da jiha wani.
Haka ne.
As long as ba mu haɗa kanmu ba, to babu wanda za a iya yaran ga su ji tsoron mu. As long as yanzu ga 'yan kallo nan, sai ka ga yanzu wai ɗan kallo sai shi hana maka ɗan dambe. Wai ɗan dambe za ka kira, wai sai ka kire mai gida ne, wai kayan ka roƙe shi. To da mai kallon dambe da ɗan dambe, mu masu gidajen dambe, mu ne masu gidajen.
Eh, Tambuwal, akwai wani batu wanda kusan yana ciwa 'yan kallo ko kuma in ce sauran ƙungiyoyi tuwo a ƙwarya. Ban san ƙila ko wannan batu ya taɓa zuwa gare ka ba, ƙila kuma bai taɓa zuwa gare ka ba. Ya za ka kare kanka akan wannan batu cewa wasu suna ga wasu ƙungiyoyin suna ganin wai kamar ma a harkar dambe da kai ka ɓata harkar dambe, saboda kai ke ɗaukar kuɗi maƙudai ka miƙa 'yan dambe, alhalin kuma su 'yan damben nan da ba su ma saba da haka ba.
Ta tsaya ka ja. Ni na karanci masters garin in business admin. Ni na san menene ake cewa business. Kuma akwai wani theory da nika amfani da shi. Cui bono sunan theory din. Who benefit? So as long as za a ce sai yanzu muna da three four beneficiaries in business. Akwai mini ƙungiya, akwai ɗan dambe, akwai ɗan kallo, akwai society. To shin cikinmu an ce business za a yi, kowa bai iya sai da wani. To waye wa kowa in fana shi a sunan theory ɗin. Yanzu wannan yaran 'yan dambe, ka koma ka diba Ronaldo, Messi, har sheda aka biya musu, sheda in sun yi a biya. Kuma club ɗin na samu kuma yana enjoying. A sai ɗan a ba ɗan ƙwallo miliyan 500 ga sati. Duk da 'yan Najeriya akwai wanda aka ba 500 million naira cikin sati guda. Ka ji kuɗaɗen da aka sayan su, amma club yana enjoying saboda ya yi gaskiya. Ni ba a bugi ɗana ba, ni ba a buge ni ba. Waɗanda yaran in babu su babu dambe. To me zai hana ka zauna ka ba su abin da haƙƙinsu? Tunda ko ka yanzu ni misali na kira Bahagon 'yan sanda, yanzu present yana gidana. Mun yi jinga ₦100,000 ga wata. Idan Allah ya taimake ni, cikin sati guda ina iya samun 200,000 da shi. So the remaining days duk abin da na samu riba ce. To dan me zan jin ciwo? Yana son ya yi aure. Yana son ya taimaki uwa tai. Yana son ya taimaki mahaifin shi. Yana son ya taimaki kai ne. To ta a'a za a yi ka ce ka matsar da shi a ƙare wasa, kai ka kwashe kuɗi Kai ka je gidanka ka ɓoye shi, kuma ka bar shi da wahala, sannan ka yi tunanin ka ci gaba. Su an mu in babu su babu mu, mu kuma in babu mu babu shugabanci. Su kuma 'yan kallo in ba su shiga ba a dambe. Yanzu kana gidanmu ka ga da ake, za ka ga yau ka diba, domin na ji abin da a korafin 'yan dambe, 'yan kallo su ne kowa, su ne beneficiaries. So da ni gani yau dambe 10 an kai a gidanmu, kuma yau na tara 'yan dambe, na haɗa musu duk wanda bai dambe ya tafi, duk wanda ka dambe shi da aba kuɗi tun da kuɗin nasu. So ni magana wai na lalata su, to su bayi ne, ba za ka ba su haƙƙin su ba, ba a kwantara kake da su ba.
Haka ne. To ai ɗan Sokoto ana ganin kamar batun da yake faɗa ake faɗa shine har ma manyan ɗakuna na kwana kake zuwa kama musu, kuma da ƙarshe ana ganin kamar ba sa yin damben yadda ya kamata.
To da haka ja munan Katsina, ni dai ya kini garin wata duk kullum sai na biya naira 97,000 na huta.
Eh, na ɗakuna.
Na ɗakunan yara. To su ka samu kuɗin, ai ba cikin aljihuna na aka ɗauko su ba. To shi kenan, yanzu ni sai in koma gida na in kwanci na cikin AC, su kuma in bar su ƙasa su kwanta. Kuma yanzu a faɗa min, duk Najeriya waƙa kiran Garkuwan Cindo bai bashi wutar ya kwanta ba? Waka kiran ɗan Aliyu Arewa bai bashi wutar ba? Waka kiran Bahagon 'Yan Sanda bai bashi wutar ba? Wannan slavery an bashi ya wuce. In irin Ramadan yanzu za a kira Ramadan a yi jinga da shi 100,000 ya zo idan dai a aza mota, a aza mai 200,000, 300,000, ai bai ko kamata ana magana wurin kwana da wasu. To ƙasa aka so su kwana. Ni abin da ni yadda da shi, come and do business together. Ka yi contributing, in contributing, at the end kowa shi benefit. To babu illa ga wannan as long as ba haka an kai ba. Sannan ya kamata ku gane slavery na dambe ya kare, wannan ma babu shi. Kowa ka ji ya ce bai ba dan dambe wurin kwana, ƙarya shi. Kowa ka ji ya ce bai ba dan dambe kuɗi, ƙarya shi ke. Don yanzu yan dambe sun yi wayo, sun yi hankali, sun san ciwon kansu. In ka yi jinga da shi 100,000, ni ce mai zan bashi 150, wallahi tuwa ta zai, kuma babu abin da za ka yi da shi, don shi ne addade. In muna haka shi zai sa Allah ya taimake mu, su ma su ji daɗi, mu ma mu ja.
Haka ne. Tambuwal, akwai wani batu da wanda da kun fara shi, sai kuma daga baya kuka zo kuka daina, kuka watsar da wannan batu, shine kowane lokaci, lokaci bayan lokaci, ko akalla ko bayan wata biyu, ko bayan wata uku, ko bayan wata huɗu huɗu, har ma zuwa wata 6, kukan yi zama da 'yan dambe kamar orientation haka. Da kun yi shawarar yin wannan abu, amma daga baya kamar wannan ɗin kuma zai, in kuka yi shi zai iya kawo wani warwarewa, wato wayewa 'yan damben kai da ku ƙungiyoyin ma gaba ɗaya. Amma wannan batu kun zo kun watsar da shi, to me ya faru?
Ba watsar da shi aka yi ba. Ka san mun fara meeting a Kano. Orientation din mun fara shi a gidan Ɗanliti. Kuma ya yi in fact we promise za mu sake zama a gidan Ɗanliti. To wannan damben sarautar da aka yi shi abba bai ba mu time na mu ba. Amma orientation din is good, relationship ɗinmu is good, lahiya lau muke da junanmu. Kuma insha Allahu akwai ma wani dambe wanda za mu yi na naira miliyan 8 da ni da Ɗanliti. Shina nan muna planning, za ka ga yadda za mu upgrading culture, za ka ga yadda za mu ɗaukaka martaba 'yan dambe, za ka ga yadda za mu ba 'yan kallo wannan nishaɗi da suka so. Mun yi iyamakin za mu kashe naira miliyan 8 cikin wata ɗaya A harkar damben, kuma tsakaninmu ne da 'yan dambe.
A harkar damben.
Za mu je jiha huɗu, cikin wata ɗaya za mu kashe 8 million naira. Mu nuna ma mutane, domin na ga Turawa sun fara sunsunan mu, sun fara shigowa ciki, suna son su yi wanda kuɗi su anshi culture, su anshi al'adar, a kore mu.
Haka ne. Idan ka duba Tambuwal, akwai kokowa da ake fafatawa a Nijar duk shekara. Wannan kokowa ga abu ne wanda yake bawa da sha'awa da tsari da komai, gwamnati ta shigo harkar. Kuna ganin akwai wani tunani da za ku yi kuma dambe ya kawo kamar kokowa, ko bai kawo kamar kokowa ba dai a Nijar, ya kawo ƙasa ko kuma kusa da kokowa ɗin a Nijar?
Ka san bambancin Najeriya da Nijar?
Eh.
Ita Nijar ta shigo cikin kokowa, ta zama part of its revenue generation process. Da shugaban kasa da gwamnati duk ƙasa an yarda da cewa in an taho da kokowa, yanzu kamar ba ga tana ba an yi final, to kakka yi mamakin abin da jihar gaba ɗaya ƙasar da ta samu akan kokowa. Sannan ga an taho like a tours, 'yan Najeriya, 'yan kowace ƙasa sun taho, an kama hotel, an ci abinci, ga sana'o'i, ga komi, su is part of their budget. To mu kuma yanzu abin da muke so, waɗanda sabbin gwamnoni da za su hau, Muna da ƙuduri, insha Allahu za mu yi duya da za mu yi mu zo mu same su, mu gwada musu how important a yi promoting culture ta Hausa. Kuma ina da yaƙini wagga shekara idan an yi zaɓe, bayan gwamnoni sun hau, za ka ga al'ada ta ɗaukaka. Gwamnoni ga sunan muna tare da su, muna yi musu gasa, muna tare da su, muna supporting ɗinsu, muna yi musu fata alheri.
Haka ne.
Kuma duk ina da yaƙinin cewa wannan shekara 2023 dambe da kokuwa da al'ada Hausa za ta ƙara ɗaukaka ga waɗannan gwamnonin za su taimake mu.
Haka. Tambuwal, abu na kusa da na ƙarshe shine wani hanya kake gani za ku samu kyakkyawar alaƙa tsakaninku da 'yan kallo?
To, ni akwai kyakkyawar alaƙar mu tana nan. Don ni yanzu da kudu da arewa da gurmaɗa duk shugabannin su muna nan tare. Ina respecting ɗinsu, suna respecting ɗina. Idan akwai wata matsala wadda ta shahi ɗan damben su, za su kira ni. Idan ina da problem akan ɗan damben su, ni ma zan kira su. Amma akwai abin da nika son ku ku gane. Yanzu misali, Katukan Babala, Tanko daraktan magina, Kashi Ankari, Aminu Mai Anguwa, Manir, Sani Birnin Kabi. Ku yanzu da an manya kun wuce magana Gurmaɗa ko magana kudu ko magana arewa.
ko magana Ko magana arewa.
Ba ka iya ɗauko ɗan arewa kamar sai Gurmaɗa. Aka iya ɗauko ɗan Gurmaɗa kamar sai kudu. Kowane kuna da inda yake tsaye. Amma yanzu kamar irin akwai wani abin da nika gani ana yi wanda nika jin daɗi. Wannan baban gida Katukan Mafalwa ɗin da irin kaga jiya an yi masulin Gurmaɗa ajo a nan Katsina. Ƙungiyar Gurmaɗa ta Najeriya ta bashi naira 150,000. At least kaga an taimake shi. Za ka ga Katuka zai zo shi hidda 100,000 ya ce abawa ne, abawa ne, abawa ne, a taimaki ne, sai ka ga ɗan dambe an yi mai ajo ya samu 500,000. To haka ya kamata a aji. Ka tsaya Gurmaɗa, ka tsaya arewarka, ka tsaya kudunka. Amma in an taho issue na promoting al'ada, to ya kamata ku haɗu ku da mu. Mu muna ganin girman ku, mu muna son ku, mu mun yadda ba mu iya ba da ku ba. Yanzu bari in baka misali. Ban taɓa magana gaba, amma yau tun da kai wannan magana zan yi ta. Autan Mamman. Ni ne na farko wanda ni fara ɗauka Autan Mamman ni kai ma ɗan Liti. Ɗan Liti bai san shi ba. Duk mai kuri da Autan Mamman a Najeriya babu wanda ya taimake shi kamata. Amma ƙiri-ƙiri ɗan kallo kun ɗauko ƙarya da minahici da iya yi kun haɗa ni da wannan yaro.
Shi Autan Mamman. Haka.
Ku ce magani ɗan uwan ga mai gidan dambe magani ya to kai kana son mutum. Duk inda kaka son ɗan dambe, abin da ya kamata kai ka fashe ta yi. Kuma an kai matsayin da Autan Mamman inda ba a yi mai shari ba a wata shina iya samun miliyan 1 kowane wata. Saboda lokaci ne duniya na yi da shi, ana so ne da ɗan kallo da mai gidan dambe duk sun yarda da ana irin shi.
Gaskiya ne.
Amma yanzu sai ka dan ɗan dambe na gidanka, kawai kana mai gida ne, ni kaka tunanin in zo in roƙe ka. To in roƙe ka akan ni? Tunda arziki na bai wurinka. Wallahi duk wanda ka ɗaga hannu ne ya ce a san Autan Mamman, ni a challenging ƙarya shi kai. Na san shi kaki ne. Amma yanzu ƙiri-ƙiri an zauna an samu yaron nan ƙarya, kuma ƴan kallo ne, kuma na san waɗanda ne haka. To me yasa ake haka nan?
Haka ne.
Me yasa ake haka ne? Yanzu ana nuna duk inda aka son yaron nan babu kamar Katsina. Da Dutsen ma. Dutsen ma babu abin da ba su a yaron nan da Katsina State. Amma ƙiri-ƙiri saboda ra'ayi ba a son shi bar gidan wani, ba a son ya zo gidan wani, ba a son wani ya samu. So an zauna an shirya mai ƙarya. An haɗa shi da jama'a, an haɗa shi da mutane. Wannan ɗabi'a ba daidai ba ce. Ban yi niyan wannan magana ba, amma ku ɗan kallo, wannan is one of our problem. Ba ka son Tambuwal, kai Gurmaɗa ne, don haka kada a bari ɗan damben Gurmaɗa to gidan Tambuwal. Ba ka taimake shi ba.
To Tambuwal, in ka duba wannan har da kusan zamu iya cewa kamar akwai saken kuku kungiyoyi ai da.
Za ka ga ba ɗan kallo bai isa ya juya ɗan dambe ba. Ƙungiya ita take ba ɗan dambe wajen kwana, ita take ba shi kuɗin jinga, ita take ba shi kuɗin abinci. Ɗan kallo iyakacinsa ɗan dambe shine ya zo ya wa ɗan dambe liƙi a lokacin da ya burge shi. Amma me yasa kuka yi sakiya har ya zama 'yan kallo ɗin sun zama suna juya 'yan damben?
To, abu biyu ne. Na ɗaya, su 'yan damben ba su san ciwon kansu ba. Na biyu, mu ƙungiyoyin ma ba mu san ciwon kanmu ba. Ai sanda muka dakatar da Bahagon 'yan sanda, duk Najeriya babu inda ya kadari. Sai dai a dawo a yi ta roƙon mu. Bai zuwa Kano, bai zuwa Katsina, bai zuwa Kaduna, bai zuwa Abuja, bai zuwa ko ina. So kaga ɗan kallo bai iya saka kai dambe. Kuma wallahi Bahago mai ta Dogo Mai Takwasara ya taɓa wata magana nan Katsina. Ya ce yana son shi faɗa ma 'yan kallo, kuma yana son faɗa ma 'yan uwa ne 'yan dambe, duk wanda kaga ana so sai da lahiya aka so. Don duk damben ka baka wuce horo ba misali. Ga nan da rai ne zaune ba a komi da shi. Ga shagon mada nan ba a komi da shi. Ina tsaye shagon madan da na tuna sadda yake shagon mada da ni kawo shi ₦10,000 nika bashi kuɗin abinci, sai na ba kari na yi kuɗi, sai na komi sai an yi mai. Sai gashi shagon mada ya to na raba kuɗin abinci na bashi ₦1,000. Mancewa ma ni da shi sai da ya magana. So ka gane shi lokaci, mu masu gidan dambe lokacin mu yawa gare. Ku 'yan dambe ku adda ƙarancin lokaci, don sai ka iya an yarda da kai ka yi.
Daga lokacin da ka daina buga.
Gaban buga ko ka daina relevance ko ka daina kisan, shikenan kana kallo ba mu da kai, sai mu taimaka ko ɗanka ko ƙaninka wanda ka yi. Yanzu ba ga Audun Tunga gidana ba, to ga shagon Audun Tunga nan. Yanzu shagon Audun Tunga ne ka so ba Audun Tunga ba. Saboda ɗan dambe ne, mai dambe ne, mazi dambe ne. So kaga kuma 'yan kallo shi suka magana, shi ɗan kallo babu ruwa ne, wanda at the time shi shi kai shi, wanda ka making ɗin happy shi shi kai shi. Don haka kar ku ɗauke mu mu masu gidan dambe matsayin makiyan mu, uwayen ku ne mu, promoters ɗin ku ne mu, guiders ɗin ku ne mu, managers ɗin ku ne mu, directors ɗin ku ne. Duk abin da muke yi is for your benefit. Sannan wasu shugabannin ƙungiyoyin damben suna da ilimi, suna da hankali, sun san abin da suke yi, so muna ta along with them. Ba mu ce ka ba mu ko ɗari ba, ba mu roƙe ka komi ba, respecting ɗinka muke yi because kana promoting culture. Amma you have gone too far, kun yi da yawa har kuna determining wanga ya taina ko kashi taina. Wannan ba daidai ba ne, kuma ba ku taimaki culture ba, kuma kanku ba ku taimaka ba. Don wanda kuka zauna kuna sa musu maganganu cikin mu, mu ma za mu zauna mu sa musu cikin ku, sai kaga duk abin bai yi ba.
Ya dame.
Mu duka uwaye ne, mu haɗu abu guda, mu taimaka ma al'adar dambe ya samu accessibility duk duniya. Idan kana hawan YouTube zaka ga Ingila, China, Portugal, France ana commentary. Akwai wani da muka magana shi bature na ya kira ni on phone, yana min magana garkuwancin mu. Kuma ku ka sa 'yan dambe na mutuwa. Don ɗan dambe ya ɓata ma rai sai ka ce babu ruwanka da shi, ko ni an ƙwarai baka kira ne, ba daidai ba ne. Ni abin da ya kamata ku burge mu, ku je wurin Fashion, ku je wurin Peerless, ku je wurin Coca-Cola, MTN, Glo, ga sunan suna talla. Ku manyan ku samu muna talla, mu samu kuɗi mu ƙara promoting culture. Amma yanzu an kai mu ma shugabanni son muka yi mu ji wane ya kare, masifa ta samu wane bai dambe, an rufe gidan dambe ne don yan dambe su baro gida ne su to inda nake kan. Bayan mun zauna mun yi agree, na sai Bahagon 'Yan Sanda wata ɗaya, in yayi wata ɗaya an gaji da shi, so shi koma Kano, kai kuma ka bani wanda a can. Kaga at the end of the day
Ana ganin da kuna yin haka ɗin ma ɗan Sokoto da abin ya fi.
Ba haka mun ka so mu yi ba. To saboda greediness sai ka ce wai na ɓata ɗan dambe na bashi 100,000, ka baka bashi 100,000. Sannan duk da Kano da Abuja da Lagos da DD da Marabayanya duk sun gidan damben Katsina samun kuɗi. Ko ina 500 biyar aka dambe, nan Katsina ₦300. And ni am comfortable. In an yi cinikin 500,000 ko 250, an ka rabe 230,000, kowa ji daɗi, ni samu 10,000, I'm okay. I'm okay. Wata ran zan samu masu yawa. Ni ban ɗauki ɗan dambe makina ba. Ni na ɗauki ɗan dambe partner ina in business, partner ina in progress. Shi na sa ni nika zauna da su mu yi ƙa'ida, in ba su haƙƙinsu. Na san kuɗi, ina son kuɗi, kuɗi ni karanta, na san abin da aka ce musu. Don haka amma dai ga maganar business ni ban ci amana kowa.
To Tambuwal, abu na ƙarshe shine na san akwai kana da wani batu ƙila wanda a cikin wannan firar Wanda kila na manta ban tambaye ka ba. Me akwai abin da kake ganin na manta ban tambaye ka ba a firar nan, kuma kila kana so ka faɗe shi? To in kana son ka faɗi abin da kake so ka faɗa, kana da dama yanzu.
To, ni abu biyu ne nake son faɗi. Abu na farko, na sani babu wata al'ada, babu wata al'umma wadda ka ci gaba ba tare da haɗin kai ba. Yana da kyau wadda muka faɗi kullum, ka ji ana interview muna magana, sai mu ce babu haɗin kai, babu haɗin kai. Wannan haɗin kai fa bai samu sai da mu. So ina son mu aji duk wani abu. Mun girma, in kuɗi na za a samu, an samu. In wahala ta, an samu. In suna ne mun yi. To mu aji komai, mu da gaskiya, mu taimaki kanmu, mu taimaki al'adar, mu taimaki waɗannan yaran. Waɗanga haukatutta da muka yi, babu ilimi ciki, babu hankali a ciki, babu ability to reason of doing things. So ya kamata mu zauna mu haɗa kanmu. Magana ta ta biyu ita ce, ko shugabannin dambe, masu shugabancin kudu, masu shugabancin arewa, masu shugabancin gurmaɗa, kuma ya kamata mu samu maturity cikin ku.
Supporters kenan.
Supporters. Ba tare da kun haɗa kanku ba, mu ba za mu ji daɗi ba. Ku masu taimaka ma al'adar ne, ku samu kuɗinku, ku ɓata lokacinku, kuma ku zo ku shiga ku kallo, ku ba yaro mota, ku ba shi kuɗi, ku yi mai aure. Wannan is good. So da mu da ku uwa ɗaya uba ɗaya muke. Amma irin waɗanga taken tsabar da ake yi, ni na faɗa muku, ya kamata this year in za a zaɓe a Najeriya a samu ɗaya daga cikin ku ya ci president. I'll be very happy, don al'ada za ta kama ɗaukaka.
Gaskiya ne.
Kuma yanzu duk wanda a president cikin ku, duk gwamnonin ga na arewa, babu wanda bai iya zuwa wurin shi magana shi matsayin president. Kuma babu abin da zai na da shi ya sa ya requesting ko minista ko shugaban kasa shi ce ba zai saurare shi ba. So gaskiya ya kamata mu haɗa kanmu, ya kamata mu san ciwon kanmu, mu ɗebe hasada, mu ɗebe yaranta, mu ɗebe baƙin ciki akan juna, unanimously mu zo mu zama abu ɗaya.
To masu kallon mu, kusan za mu iya cewa ƙarshen wannan tattauna tamu kenan da Tambuwal ɗan Sokoto, ciyaman na gidan damben jihar Katsina, a wannan fili namu na mu tattauna. Idan wani lokaci ya ƙara ba mu dama ba wannan ba, za mu ƙara neman Tambuwal ɗan Sokoto domin mu ci gaba da tattauna da, ko kuma mu ce mu ƙara tattauna da shi a wani ɓangare ba wannan ba. Tambuwal ɗan Sokoto, mu ne maka godiya da wannan lokaci da ka ba mu, kuma idan wani lokaci ya ƙara ba mu dama, muna fata za mu ƙara samun damar ka, ko in ce lokacinka, kamar yadda ka ba mu.
To na gode, Malam Aliyu.
To mun gode. Tambuwal ɗan Sokoto, alhamdulillah.
Allah ya saka da alheri. Allah ya sa abin da na faɗi an yi
To kamar yadda kuka sani, sunana Ali Muhammad, ni ne mai gabatar da wannan shiri. Assalamu alaikum.